Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka na Hausa News. Da fatan kowa yana nan lafiya. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadana, wannan wata na azumi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya amshi ibadunmu, Allah kuma ya kare mu daga wannan cuta wacce ta addabi duniya, wato coronavirus, ya kawo mana sauƙinta, sannan kuma ya yaye mana dukkan wasu masifu da suke damun mu da waɗanda kuma za su dame mu, Allah ya kawar mana su. To idan kai sabon zuwa ne wannan channel mai albarka na Hausa News, muna roƙon da ka danna subscribe. Bayan ka danna subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar dai yadda kuka sani, wannan channel mai albarka na Hausa News tana ƙoƙarin kawo muku zafafan labarai na duniya da kuma abubuwan da suka shafi ilimi, harkar addinin Musulunci da ma abubuwan rayuwa na zamantakewa gabaki ɗaya. To kamar dai yadda muke cikin wannan wata mai albarka, a yau ma mun kawo muku wata tambaya na da aka yi wani malami. Wato wannan tambayar shine yadda mijina ya takura min mun sadu a cikin Ramadan da rana. Wato yadda mijina ya takura min muka sadu a Ramadan da rana. Mai tambaya take cewa, assalamu alaikum malam, yau ina cikin damuwa saboda na kwanta baccin rana, kawai sai in ji mijina ya danne ni, ya yi ta ƙoƙarin ya kwance min zani, amma na yi ta ƙoƙarin na hana shi, amma sai ya ci ƙarfina har ya sami dama ya sadu da ni, alhali muna cikin azumi kuma a cikin rana a tsaka. Don Allah malam a taimaka min da mafita. Allah ya sanya alkhairi malam. Sai malamin ya ba ta amsa da cewa, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ‘yar uwa, matuƙar yadda kika siffanta haka abin ya faru, to babu kafara a kanki, saboda takura miki yayi aka yi, takura miki aka yi, ko ba ki da laifi a wajen Allah, domin kuwa ke kam ba ki da niyya, don dai kawai ya fi ƙarfinki ne. Amma shi kuwa ya saɓa wa Ubangiji, domin kuwa ya keta alfarmar watan Ramadana, kuma dole ne ya yi kafara ta hanyar ‘yanta kuyanga, wato ka ‘yanta baiwarka kenan ko kuyanga haka. In bai samu damar wannan ba, sai ya azumi 60 a jere. In bai samu dama ba, sai ya ciyar da miskinai guda 60, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari mai lamba ta 616. To wannan ita ce daidai da amsar tambayar wannan tambaya. Saboda haka ‘yan uwa, ya kamata mu kula sosai, mu sani cewa addinin Allah ba abin wasa ba ne. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara mana, to ya kamata a ce mun bi dokokin Ubangiji domin kaucewa fushinsa da kuma saɓa masa. Saboda haka idan har ya kasance muna da mata, to mu san lokacin ga lokacin da za mu iya saduwa da ita, amma kada mu ce dole wai cikin watan Ramadana sai, domin abu ne mai matuƙar matsala, abu ne kuma mai matuƙar alhaki, domin kuwa ka saɓa Ubangiji, domin Allah ya hane mu da yin wannan aikata abin nan, to mu ko mu ce sai mun aikata. Saboda haka yana da kyau a ce mun kiyaye dokokin Ubangiji, sannan sai mun kiyaye dokokin Ubangiji, sannan Allah zai kiyaye mu. Kuma kada ku manta, a cikin watan Ramadana ai ba haka aka ce tun daga farkon watan har ƙarshen watan ba za ka sadu da iyalinka ba ko makamancin haka. Akwai rana awanni 12 zuwa 13 aka ware, wanda a wannan lokacin ne ba ka yi ba. To shin dole ne sai ka yi wannan lokacin? Ka yi haƙuri man, akwai dare ai. So ya kamata ‘yan uwa mu kiyaye kuma mu kula sosai da sosai. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara kiyaye mu. Mun gode, mun gode da sauraron wannan channel namu da kuke yi na Hausa News. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin samun labaran duniya, tambayoyi da amsoshinsu, labaran Kannywood da sauran dukkan abubuwan da ya shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Da fatan za ku danna alamar subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.